Ina muke ne jama'a? Ya aka yi muka manta cewa jigon rayuwa soyayya ce?
Sannan ya aka yi muka manta cewa kwanciyar hankali shine silar tattalin arzikinmu?
A maimakon mu so junanmu, sai muka ɗauko ƙiyayya.
Gashi ta zama mana sila, sannan kuma baraka.
Har da lalacewar gaban jikunanmu.
Waɗannan gaban da muka ɓata su ne kamar haka.
Idanu, wato ina nufin abin kallo da dubawa na sassan jikin ɗan adam.
An ba mu idanu domin mu gano alkhairi, amma sai muka mai da shi na ganin aibin 'yan uwanmu. Shin mun manta da cewa mu 'yan uwan juna ne?
Sannan sai aka ba mu ƙarfi a dukkanin gaɓoɓin jikinmu domin mu yaƙi da jahilci da kuma talauci, amma sai muke amfani da shi wajen kashe 'yan uwanmu da lalata tattalin arzikin ƙasarmu.
Mu an yi su ne domin mu dinga aikata alkhairi, alkhairi ma mu rungumi 'yan uwanmu da su domin soyayya, amma a yau da waɗannan hannayen muke riƙe bindigogi da wuƙaƙe domin kashe 'yan uwanmu.
Lokaci yayi.
Tabbas lokaci yayi.
Lokacin da hankalin da ya saura a jikinmu ya kamata ya fara aiki domin gano silar rushewar haɗin kanmu mai cike da farin ciki da annashuwa.
Jama'a, kuma farka mu gane waɗannan matsalolin su ne kamar haka: siyasa, bambancin addini, bambance-bambancen al'adu, haɗi da bambance-bambance irin na aƙida.
Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, ina amfanin baɗi ba rai?
Babu.
Don haka lokaci ne da ya kamata mu zub da makaman yaƙi, sannan mu haɗa kawunanmu domin samun nagartattun shugabanni.
Yanzu lokaci ne da ya kamata mu kawar da bambancin addini domin musulmai da Christians duk 'yan uwan juna ne.
Haka zalika yanzu lokaci ne da ya kamata mu kawar da bambancin al'ada domin samun farin ciki mai ɗorewa.
Sannan lokaci ne da ya kamata mu kawar da bambancin aƙida da zaman lafiya tsakaninmu.
Idan muka yi haka, to tabbas farin cikin mu dawwamamme ne.
Kuma ƙasar mu za ta inganta.
Don haka jama'a, mu zauna lafiya.